Haka ne, assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta Talata, sahiya wadda ta ba mu damar mu ba ku labarin cewa ta faru ta ƙare wannan babbar kokowa da za a yi a can birnin Tawa. Babu shakka ministan na wasanni ya nuna shina buƙatar wasa ga matasa, inda yau gashi har mun kai ga watan Safar na sabuwar shekara, wata na biyu ana gwabza kokowa a cikin ƙasarmu Nijar. Tun hawan wannan soji, babu shakka babu wata na banza wanda ba a gilmo da kokowar gargajiya ba. Dalilin matasa suka ce a bar tahe-tahe zuwa ƙasashen waje, a zamna cikin gida a yi aiki. Dalilin haka a wannan lokaci ma ministan na wasanni na ƙasarmu Nijar da sawa hannun Farjiran Ufana Musa cewa da Fenilit ta Nijar, babu shakka sun ƙarfafa wannan kokowa ta tsahin tsohin 'yan kokowa da Alhaji Ali Ɗan Malam za shi haɗawa a can birnin Tawa. Babu shakka ta samu karɓuwa ga shugabanni na ƙasa, inda za a haɗuwa ranar 30 ga wannan wata a can birnin Tawa, inda za a shirin kowa shi ɗebe ma idanu kallo ga kokowar da za a shirin bugawa a can birnin Tawa, inda an ka tsara mazaizai masu ƙarhin gaske kamar haka, waɗanda za ku shirin jin sunansu ɗaya biye da ɗaya, waɗanda kowace jiha ta yarda ta amince ta bado sunayensu. Ga sunan za a shirin haɗi insha Allahu daga nan zuwa cikin 'yan mintuttuka kaɗan, ga wanda Allah ya sa shina da rai da shi za a yi.
Kataki na minin Baba Hamza. Da rai aka cin doki, doki in ya mace a ja shi a kai daji.
Haka ne, Alhaji Sagalo ya ce da rai aka cin doki, doki in ya mace a kai daji. Babu shakka in kuka koma birnin Agadas za ku iske Almiya'u Muhammadu wanda Agadas ta bado da Nazifi Adamu, shine Shagon Salai. Sa'an nan birnin Difa za ku iske Mansur Isa, kunama mai shiryayyun kaya wanda yake kowa tsaya jira ya bashi. Sa'an nan na biyun shi shine Nazifi Ibrahim, shi ma kunama ce mai shiryayyun kaya. Sai ku koma birnin Dosso za ku iske Ali Saini da Muhammadu Mustapha. Sa'an nan birnin Maradi za ku iske Shaibu Arji wanda ya samu wannan kofi da an kai birnin Dosso kwanaki. Sai ku koma na biyun shi shine Idi Yalo. Sa'an nan birnin Tawa can mai masaukin baƙi tattace ta rairayi tabba da Nura Hassan, duk wanda ya tsaya jira ya bashi Nura, da Aminu Ibrahim. Sai ku koma birnin Yamai za ku iske Sabo Abdullahi ɗan Galadima da Abba Ibrahim gajeren ramen shabika a hika tsawo ka hisu albarka. Sai ku koma birnin Tilaberi za ku iske Hafizu Hassan mai kirari da Tsalha Mamman, su ne Tilaberi ta hiddo. Birnin Zandar, Murtala Abdu gajeren ramen shabika a hika tsawo ka hisu albarka da Rabi'u Abdu kan kura. Ranar Talata ga wata, ranar Talata wanda wagga da muke ciki muka tura wannan sanarwa, duk wanda ya jiya ya lissafa tun ranar ƙarshen wannan wata, ranar 30 ba ɗai ya kamata a ce duk wanda an ka gayyata cikin wannan tahiya sun sabka birnin Tawa lahiya kuma a yi wasa lahiya. Sa'an nan ranar Talata 1 ga wata ake ƙarewa ita wasa a can birnin Tawa. Idan aka yi Juma'a, Asabar, Lahadi ake ƙarewa. Kenan za a ƙare kokowa 1 ga wata, ƙarshen wata wanga da muke ciki, insha Allah, ga wanda Allah ya gwada ma. Kuma 13 ga wannan wata na yau shine muka faɗi wannan sanarwa. Kenan duk wanda ya jiya ya tabbatar da cewa lokaci ya saka kai Kuma ministir na wasanni ya ce a ɗaga ta a kai ta wannan lokaci saboda jimamin ɓannan ruwa da ake, kuma ana son kahin lokacin nan ƙarshen wannan wata an fara ganin idanun hatsi na wannan shekara da muke ciki. Dalilin haka ministir ya ce to a ɗaga ta daga kwanan nan 16 da aka lisafa na Juma'a ga mai zuwa, ya ce a kai ta ƙarshen wata, lokacin nan maza sun fara cintumu, a zo a gargaza a ga masu ƙarhin wannan shekara ga wanda Allah ya gwada ma. Daga naku Manu Mai Dala'ilu nake tura muku wannan sanarwa ta wannan sahiya ta Talata.
Malam Shehu ya min kyautar doki. Ya ce ba don kiɗi da waƙa ya bai ba, ya ban saboda ɗanai ya ba mu. Doki saboda ɗanai ya ba da. Sarkin Tawa ya min kyautar doki. Abadan Musa na Tawa ya min kyautar doki.
To, wannan kokowa da za a yi, a tabbatar san muku cewa dukkan wasu sarakan gargajiya da a jihar Tawa, babu shakka babu wanda bai samu takarda ba ta gayyata ta tabbacin cewa su ne a kokowar gargajiya. Dalilin haka aka tsara wannan kokowa kamar yadda kuka ji ta, kuma wannan kokowa an tabbatar da kowane ɗan kokowa zai tahi ya tahi da walkin shi kuma da bance, a tabbatar da cewa an cika kaya na tenue na gargajiya. Baya haka nan, duk wanda zai zuwa ya tabbatar da cewa ba da niyyar gwiwa biyu za a wannan kokowa ba, an tsara ta bisa ga gwiwa guda, wanda duk ya yi sake yi gwiwa guda sai dai can tahiya mai nan. Ko kuma aka yi maka burwati da burwati da gwiwa guda, duka magana ta ƙare, kai ya zo ƙarshe. Dalilin haka aka tabbatar ma kowa shi ya antar da cewa da gwiwa ta hannu da gwiwa ta ƙafa, dukansu wanda sun ka shahi ƙasa ɗaya daga cikinsu, to aiki ya lalace ma wannan kwamba da aka yi. Dalilin haka aka ce a tabbatar san muku a tahi da niyyar cewa kowa ya tahi da niyya. Wagga garjejiyar mota da kuke gani ga ta nan tana juyawa, wadda Ɗan Maliki Mai Damisa ya ɗauki alƙawalin dukkan wani ɗan kokowa da ya samu prix na farko, babu shakka wannan kokowa, wannan mota ya ci ta malak halak. Dalilin haka maza a gargaza, a zabura da gudu, a je birnin Tawa a yi kallon kokowa ranar 30 ga wata, 31 da ranar 1 ga wata. Ran nan za ku shirin ganin gurmuzo wanda za a shirin yi a cikin wannan karo da za a yi a can birnin Tawa. Allah ya sa da mu za a yi, kuma Allah ya ba mu ikon mu je lahiya. Assalamu alaikum.